Turƙash, lalle babu shakka kawo yanzu wato Maimuna tana cikin gagarumar cakwakiya, duba da ganin cewa a yanzu an kwashe wato kimanin wata 2, kuma fa har kawo yanzu wato mijin nata bai kusance ta ba, face rana ɗaya da aka samu wato ya kusance ta. Kuma wannan shi dalilin da yasa wato Maimuna a yanzu haka za mu iya cewa imaninta ya fara gushewa, duba da ganin cewa akwai wani wato sabon ɗan aiki da aka kawo mata mai aikin glass. Wannan shi dalilin da yasa a daidai wato lokacin da ta gan shi direct fa zuciyarta ta fara yi mata sake-sake. Kuma fa ba a tsaya iya nan ba, da ƙarshe mun san da cewa sai da ta wato gayyaci Mujahid har zuwa cikin gidanta, wanda a daidai wannan lokaci Jamil dama ya yi tafiya zuwa ga China. So kuma lalle babu shakka zai ɗau kimanin sati ɗaya kafin ya dawo. Wannan shine dalilin da yasa ta gayyato wato a sabon ɗan aikinta Mujahid kenan. So bayan ta gayyace shi, a daidai wannan lokaci sun fara magana, sannan kuma shi fa Mujahid kamar ya fahimci wato abin da Maimuna take nufi. Sai dai a daidai lokacin da Mujahid ya zo, Maimuna fa ta ɗauko Rufaida, sannan kuma ta zuba mai ya sha. Daga daidai wannan lokaci ne wato Mujahid ya bayyana mata kan cewa fa lalle babu shakka duk wani abu da take so to a shirye yake zai iya yi. Kuma daga wannan lokaci ne Maimuna ta fara wato kusantarsa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ta fahimci cewa fa kamar sabo take nema ta yi. Wannan shi dalilin da yasa wato ta ce mai bara ta dawo. Sai ta je ta shiga wato ɗaki ta kulla kanta, sannan kuma tana kuka, ta kama cewa uzu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan kuma wato tana faɗin cewa Allah ka yafe mu. Mun san da cewa ita karan kanta ta san da cewa abin da za ta yi ba daidai ba ne. So amma duba da ganin cewa Allah ya haɗa ta wato da wani irin miji Jamil, wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato shedan ya fara mata sake-sake a cikin wato zuciyarta. Bayan ta dawo, direct ta kori wato Mujahid kan cewa ba ya taho da kayan aikinsa ba, kawai ya je ya shashare mata wato gilasan wannan gida baki ɗaya, ya je ya samu mai gadi direct wato zai nuna mai wajen da zai yi wannan aiki. Shi kuma wato Mujahid bai taɓa tsammanin cewa ta kira shi ba ne domin ya zo ya aikin gilas. Shi ya yi tsammanin cewa da wato wani manufan ta kira shi. Wannan shi dalilin da ya sa wato direct ta ce mata ya shirya, duk da dai daga farko kamar fa baya so ya fita ne, amma kuma duba da ganin cewa ita Maimuna ta wulaƙanta wato kanta a wajen Mujahid, wannan shi dalilin da ya sa daga ƙarshe wato ta kauda duk wani reni da yake tsakaninta da shi. Bayan wato mijinta Jamil ya dawo gida, ta samu mijinta sun yi magana kan cewa ya kamata fa tunda har lafiyarsa ƙalau su nemi wato magani. Ta fahimci cewa Jamil lafiyarsa ƙalau, kawai dai wato ba zai iya a biyan mata buƙata ba ne. Wannan shi dalilin da yasa wato suka je wajen wani malami. A daidai lokacin da suka je wannan malamin, malamin ya yi musu duba, sannan kuma a nan take ya tabbatar musu da cewa fa akwai wato aljanu a jikin Jamil, kuma lalle babu shakka aljana ce ta aure shi. Wannan shi dalilin da yasa wato baya kusantar matarsa. Sai dai kuma Jamil fa ya ji wato magana a wani kala, sannan kuma ya ce me yasa idan har aljana ce shi baya wato ganin ta? Wannan shi dalilin da yasa wato ran Jamil ya ɓaci, sannan kuma direct ya yi wa Maimuna magana kan cewa ta taho su tafi, domin ba zai iya ci gaba da zama a wajen wato wannan mutumin da yake mai ƙaryayyaki ba. Da ƙarshe dai wato Maimuna ta roƙe shi kan cewa ya kamata wato ko wajejen Islamic wato medicine su je su nemi magani. So wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe suka je wato wajen wani mai magani, sannan kuma wannan mai maganin ya bayyana musu cewa fa Jamilu ƙalau yake, kawai dai wato ya danganta. Jamilu ya kasance kusan za mu iya cewa wato wani irin halitta ne shi, wanda kuma a cikin maza dama akwai wato irin wayannan halittu. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato take ta fama da shi, baya iya biya mata buƙata, kuma fa shi ko a jikinsa ko a kansa baya damuwa, duba da ganin cewa a haka wato Allah ya halicce shi, ba wai lafiya ba ne ba shi da shi. Kuma a daidai wato lokacin da Maimuna ta kasa danna wannan abu, ta samu Ummul Kairi ta sanar da ita. Mun san da cewa Ummul Kairi fa abin ya mata ciwo sosai da sosai. Wannan ma shine dalilin da yasa wato Ummul Kairi ta ce dole dole za ta samu wato yayanta su yi magana. Kuma fa ta fahimci cewa Maimuna kamar tana cutuwa a wannan zamantakewa, duk da dai wato Maimuna ba ta so ta kashe aurenta. Wannan shi dalilin da yasa take ganin cewa gwanda kada wato a sami Jamil da wannan magana. Sai dai kuma Ummul Kairi ta je ta samu Jamil da wannan magana. Wato bayan kuma wato Maimuna ta koma gida, ta je ta sanar da wato da yayarta, yaya Khadija, akan yanayin abin da yake faruwa. Iya su biyu kawai ta iya sanarwa gaba ɗaya abin da yake faruwa. A yadda yaya Khadija ta ce mata lalle babu shakka in ban da ke babu wato wata ƴa mace da za ta iya.
Iya zama da miji mai irin wannan lalura. Da dai mun fahimci cewa ba wai lalura ba ne, kawai dai a haka wato nature ɗinsa yake, Allah a haka ya yi sa. So wannan shi dalilin da yasa shi ma babu wato yadda ya iya. Kuma fa a yanzu haka mun fahimci cewa yana da wato matsanancin kishi, domin akwai dai lokacin da wato ya je ofishin Maimuna, ya tarar da Maimuna suna magana da wani mutum, wanda wannan mutumin fa ya zo ne domin harkar kasuwanci, amma duba da ganin cewa ya tarar da wannan mutumin wato a suna dariya da Maimuna, wannan shi dalilin da yasa ransa ya ɓaci, sannan kuma ya ta yin faɗa. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu dai haka za mu iya cewa bayan Ummul Khairi ta samu wato Jamil da wannan magana, so ya fahimci abin da Ummul Khairi take nufi, sannan kuma daga ƙarshe ya zo ya samu wato Maimuna suka yi magana kan cewa fa lalle babu shakka Ummul Khairi ta zo mai da magana, sannan kuma a maganar da ta zo mai da shi ya fahimci cewa kamar ita Maimunan tana cutuwa, saboda haka shi ma fa kamar yana cutuwa, saboda duk lokacin da wato baya buƙatar wannan abu, ita ce take takura mai kan cewa dolen doliya din sai yayi. So wannan shi dalilin da yasa ya ga cewa gaba ɗaya su biyun suna cutuwa, amma da a ce za ta iya, zai iya ci gaba da zama da ita a hakan. So a nan take ya ba kansa amsa da kansa kan cewa din ba za ta iya ba. So wannan shi dalilin da yasa ya bata haƙuri, sannan kuma wato ya rubuto a takardar saki, haka zalika kuma ya ba wa Maimuna. Daidai Maimuna sai ta zub da hawaye a daidai wannan lokaci. Sannan kuma Mujahid fa reni ya riga da ya kau a tsakankanin su, duk da dai a baya mun san da cewa reni ya riga da ya shiga. So amma dai a yanzu haka magana ta ƙare. Da kansa wato Jamil ya zo ya saki Maimuna ba tare da ta buƙaci hakan ba, kawai ya fahimci cewa maganar gaskiya yana shiga hakkinta, domin fa duk wani buƙata da ya shafi a auratayya baya saukewa. So wannan shi dalilin da yasa kawai da ƙanwarsa ta je mai da wannan magana, ya ga cewa gwanda direct kawai ya saki Maimuna. To daga ƙarshe dai bayan wato wannan ƙayataccen shiri, a labarin shirin ya ƙare, mun fahimci cewa Maimuna ta ba da labarinta, duk da dai ta nuna cewa kamar ba za ta ƙara yin aure ba. So amma bayan ta gama ba da labari gaba ɗaya, wato mutane suna zaune a gabanta, mata kenan, da ƙarshe ta ce dai a ta yi aure, duba da ganin cewa akwai wato wata mata da ta tambaye ta kan cewa shin to yanzu ta ƙara yin aure ne ko kuma yaya, wanda Maimuna ta bayyana cewa ɗin ta yi aure kuma kimanin shekara 2 kenan da aurenta da ta yi. Sannan kuma ta ce mijinta yana can layin ƙarshe, shine na biyu wato a cikin layin da maza suka zauna. Saboda haka wannan shi dalilin da ya sa mutane suka juya suka gansa. Sannan kuma shi ma a daidai lokacin wato da zai miƙe tsaye zai tashi, sai muka fahimci cewa ashe fa Yaya Abdul shine wanda ta aura. Kuma a yanzu dai haka suna zaune lafiya ba tare da wani gargada ba, ba tare da wato wani matsala ba. Shin wannan ƙayataccen shiri na Ƙaddara ya burge ka bayan wato dogon lokaci da aka shafe ana haska shi, da kuma wato yanayin ƙaddara da yake ta faruwa da Maimuna, ko kuma bai burge ka ba? Lalle babu shakka za mu so ka rubuta mana ra'ayinka ko kuma ki rubuta mana ra'ayinki a comment section game da abubuwan da wato suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri ɗin mai dogon zango mai taken suna Ƙaddara. Sannan kuma shin abin da Jamil ya yi daidai ne, wanda da kansa wato ya zo ya rubuto takardar saki, haka zalika kuma ya ba wa Maimuna, duk da dai Maimuna bata ji daɗin hakan ba, so amma kuma babu yadda ta iya. Duk da dai mun san da cewa akwai a lokuta wato Jamil yakan so ya nuna Maimuna kan cewa shi fa namiji ne, amma kuma duk da haka Maimuna fa ba ta mai wannan kallon, duba da ganin cewa ta ce mai idan wato har gym ne da kuma wato motsa jini da kuma motsa jiki, idan har aka je gidan gym ma za a samu mata wanda suke wannan abu. Saboda haka baya proving cewa shi namiji ne, sannan kuma baya nuna cewa shi namijin ne. Wannan shi dalilin da yasa shi karan kansa wato Jamil fa ransa ya ɓaci, sannan kuma ya bar wannan waje. Amma mun san da cewa yana santa ba wai dan wannan matsala da yake fama da ita ba. So saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wato wani sabon bidiyon.